Wani mawaƙi yana cewa innan nara bil udaini tuska wa innal harba mabda'uha kalamu. Wuta ana kunna ta da kirara guda biyu ko itatuwa guda biyu, da shi ake kunna wuta. Amma yaƙi da magana ake fara shi. Ba ta da za a ga mutane guda biyu ba wanda ya ɗaya magana kaga sun hau dukan junansu. Sai dai mahaukata ne, ka san mahaukaci ne kawai, wani mahaukaci sunansa sarkin duka. Daga ga jama'a sai ya hausa da duka. To wani mahaukaci ma yana magana, ya ce ku shirya, me za mu shirya, zan fara duka. Kaga mutum kawai ya fara dukan jama'a, ba zai yi ba. To duk rikicin da kaga an yi a duniya, ka sani cewa akwai kalma, kalmar da baka so ko ni bana so. Hakika yaƙi shine mafi sharrin bala'i da musiba ɗan adam ya faɗa ciki a rayuwarsa. Yaƙi shine ruguzau na gabaki ɗaya wanda ke ɓata rayuwar ɗan adam, yake ɓata future ɗinsa da tarihinsa da jin daɗinsa, yake cire masa walwala. Yaƙi ya ruguza rayuwa, ya lalata dukiya, ya ɗaiɗaita family. Kaga an kashe mahaifin ko an kashe mahaifiyar ko an kashe 'ya'yan, ko ka gan shi babu kowa, gidan kaman ba a rayu ba. Yaƙi yana mai da mai kuɗi talaka. Wannan ɗan ƙarin misali, a yaƙin duniya na biyu an ga masu kuɗin da suka tara dukiya amma suka zama matsiyata, talakawa ba su da kuɗi saboda an yashe su. Allah ka mana maganin bala'i. Yaƙi shi yake mai da mace mata aure mai mutunci, mai kima, mai daraja ta zama a fitati, ba a kallanta, ba a gan darajarta, saboda ba ta da miji, ba ta da gida, ba ta da ya. Hakika yaƙi yana da alaƙa da ɗan adam tun farkon rayuwarsa. Farkon rikicin da aka samu a Banil Bashar ayan Annabi Adam alaihi salam shine rikicin da aka samu tsakanin Kabila da Habila. Qur'ani ya ba mu ɗan misali, ɗan kissa a taƙaice game da wannan. Watlu alaihim, karanta musu naba abnai Adam, ƴaƴan Annabi Adam guda biyu, ka ba su labarin nan da gaskiya, in qarraba qurbanan, a yayin da suka yi aiki na alkhairi wanda suke samu qurbat, kusanci da Allah, wanda Allah zai karɓi aikin, suka mika shi zuwa ga Allah. Sai Allah ya karɓi aikin ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba. Wannan al'adar ɗan adam, hasada da bakin ciki, ka samu ni ban samu ba. Da ya ga an karɓa ta ɗayan, shi tasa ba karɓa ba, ya ce la'aqtulannak, lalle zan kashe ka. Wannan ita ce kalma ta farko da aka fara amfani da a tarihi, kisa. Ɗan uwa zai kashe ɗan uwa, abin takaici, abin bakin ciki. Sai ce masa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah baya karɓan aiki sai ga mutumin da yake mai tsoron Allah. Duk sallarka da azuminka, duk kiyamul lailinka, in kana so Allah ya karɓa, ka samu attaqwa. Allah ka ba mu taqwa. Ya sake jawo hankalinsa, la in basatta yadaka, inda zaka baje hannunka zuwa gare ni dan ka kashe ni, ma an mi basata yadi ilayka li aqtulak. Yace ni ko bazan mai da martani ba, na ɗauki hannuna na kashe ka da shi. Daga ƙarshe sai Allah ya ba mu bayani abin da ya ja wannan kisan. Fa tawwa'at nafsuhu qatl akhi. Sai zuciyar ɗan uwan wanda yake ganin yayi aiki Allah bai karɓa ba, ta umarce shi, ta hakimta masa, ta yi masa dictation, ta umarce shi qatl akhihi, kashe ɗan uwansa, fa qatalahu, ya kashe shi. Wannan shine farkon kisa. Fa asbaha min al-khasirin, ya waye gari ya zama daga cikin masu hasara. Allah ya shi. Ashe kisa ba abin alfahari ba ne, ba abin alkhairi ba ne. Warmongers, waɗanda suke rayuwa, suke kundin bala, suke ci da zuci don su hallaka al'umma, su ma kansu wallahi ba samun rayuwa mai daɗi. Wanda ba abin da ya sani illa kisa, Ko ya sa a kisa ko ya kisa. Wannan ba halayya ce ta ɗan adam na hakika ba. Idan muka duba irin illolin da yaƙi yake yi, ka duba ƙasar Gaza, amma da ita kamar Sahara. Kai ga ƙauyukanmu a nan, abin na Kebbi, Zamfara, wasu guraren a Katsina, sai garin a zo a yi masa ibada jama'iyya, a tafiyar da ƙauyen gabaki ɗaya, a raraka na rarakawa, a kashi na kashi, a kwashi na kwashi. Garin nan sai zama ka'an lam yaghnaw fiha. Sai ka ce ba a taɓa rayuwa ba, sai ka ce ɗan adam bai taɓa zama ba. Bacin jiya da shekaran jiya, ga mahaifi, ga mahaifiya, ga 'ya'ya, ana ci, ana sha, ana farin ciki, ana baƙin ciki, ana rashin lafiya, ana rayuwa, amma yanzu babu. Na sallallahu alaihi la tatamannaw liqa al-adu. Kar ku yi fatan Allah ya ba ku dama lallai mu jihadi, mu jihadi, mu jihadi. Sai dai ku roki Allah daga falalarsa. Idan Allah ya bala'ance ku, ku yi haƙuri. Ahibbati fillah, yaƙi a musulunci daruriyatun istithna'iyya. Yaƙi yana zama dole ne, dole ma na musamman, don kare kai, kare hawiyya, identification na musulunci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi sa ake yaƙi. Duniyar nan ba ta rayu ba sai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sama ba ta tsaya ba, ƙasa ba ta tsaya ba sai mun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi sa muke yaƙi, inda ba haka ba za a yi yaƙi ba. Sannan muna yaƙi ne a musulunci don a ƙwace abin da azzalimi ya yi, a mai da shi zuwa ga wanda aka zalunta. A hana zalunci, a hana azzalimi yin zalunci. Wanda aka cuce shi, a fitar masa da haƙƙinsa. Ashe yaƙi a musulunci adalci ne, gaskiya ce, amana ce, rahama ce, tausayi ne. Bisa Allah ce, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yin yaƙi, amma ba kwa so, ba na kisan yaƙi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khair lakum. Ta abin nan da ba kwa so ya zama alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, ta kuma rayuwar da ake so mutum ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana cikin ni'ima, yana jin AC, ba shi ba jihadi, ya zama sharri gare shi. Babu hanyar shiga aljanna. To Allah ya baka hanyar shiga aljanna ka ƙi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yaƙi a musulunci rahama ce da adalci da gaskiya. Za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana amfani da yaƙe-yaƙe wajen ruguza al'umma. Bisa Allah da ya ba mu misali, ya kawo misali da kam alkhabariya wa kam ahlakana qablahum min qarn. Sau nawa nawa Allah ya hallaka al'ummomi kafin mutanen Makka, kafin Qurayshawa, min qarnin, na daga generation after generation, al'umma bayan al'umma. Hum ashaddu minhum batsha, wanda sun fi mutanen Makka da ƙwanji da kayan yaƙi da dakarun yaƙi da mayaƙa. Fanaqabu fil biladi hal min mahis. Wanda suka gina gidaje, suka yi shuka, suka yi gida akan gida, sun ɗauka ba su rayu ba, ba su mutu ba. Allah ce hal min mahis, sun za su tsira daga mutuwa? Kalla. To irin waɗannan al'ummai Allah baya hallaka su sai sun saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana hallaka su ta hanyar kisfewa, ya aiko musu da iska, ya aiko musu da ƙara, ya aiko musu da ruwa. Allah ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Dukkaninsu mun ɗauki kowace al'umma da muka hallaka a bisa zunubin da ta yi. Minhum man arsalna alaihi hasiba. Daga ce akwai wanda Allah ya aiko musu da hasiba, iska mai ƙarfi. Wa minhum man akhadathu sayha, akwai wanda ƙaraji, ƙara mai ƙarfi ta hallaka su. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda ƙasa ce ta tsage, garin ya rufta gabaki ɗaya. Kan ba su rayu ba, ƙasar ta koma inda take, babu alama. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda Allah ya hallaka su, ƙaramin misali Fir'auna.
Ga mulkinsa, ga sojojin da ga keken doki, ga dawakai, ga ayari. Allah ya hallaka su gaba ɗaya. Kuma Allah yana iya hallaka al'umma ya sanya musu yaƙi tsakaninsu. Nan 50, nan 50, Allah kiyaye, su kashe junansu, sai kasance sai biyar biyar sun hallaka kansu. Allah ke cewa huwa qadiru, Allah mai iko ne an yab'atha alaikum, ya aiko muku da wata azaba min fawqikum, daga samanku, aw min tahti arjulikum, ko da ƙasanku, aw yalbisakum shi'a, ko ya mai da ku ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ra'ayi ra'ayi, fati fati. Sannan Allah ya ɗanɗana wa shashinku daga bala'in shashi. Kowa yana bala'insa. Wannan malamai suka ce kinaya ce akan yaƙi. Masu ƙarfi su danne marasa ƙarfi, masu makamai su kashe marasa makamai. Allah mai iko ne aiko da irin wannan yaƙi. Ahibati fillah, irin yaƙin da yake afkuwa tsakanin yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila suka faɗa kan Iran, maganganun mutane kala-kala. To amma mai hankali shi zai tunani ya hangen nesa, ya san cewa kalmarsa Allah zai tambaye shi akai. Kalmarsa Allah zai tambaye shi akai, me hujjarka ranar gobe kiyama. Yasa mutum ya hangen nesa ya duba criterion ɗin da aka sa na wannan yaƙi, musabbibat, abin da ya ja wannan yaƙi, da kuma ahdaf, manufofin wannan yaƙi, me su, sannan kai hukunci. Akwai wanda yake cewa Iran a cikinsu akwai masu zagin sahabbai da tsine musu, suna zagin matekun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba su da alƙur'ani ba, bambanci kala kala tsakaninsu da Ahlus sunna, saboda ai musu kuɗin goro ga baki ɗaya. Wannan ba a yi adalci ba. A Iran akwai Ahlus sunna, a Iran akwai shi'ar da ba sa bin wannan ra'ayin. Akwai wanda bai san hawa bai san sauka ba ake yaƙi a garinsa. Amma yaƙi idan ya zo gidanka yana zama wajibi ka kare kanka. Idan abokin gaba, Allah kiyaye, ya zo tare boundary na masallacin nan, ya wajaba duk ɗan masallacin nan ya yaƙi. Amma idan babu abokin gaba a waje, yaƙi bai zama wajibi a kanka ba. Daga yaƙi ya zama wajibi ga ɗan Iran gabaki ɗaya, sunna ne ko ba sunna ba, shi'a ne ko ba shi'a, ya kare kansa daga abokin gaba wanda ya kai masa farmaki. Akwai wanda yake gani a maganar shi'a sunna a watsar da ita yanzu, kawai a zagi Isra'ila, a zagi Amerika, Allah ya ba Iran sa'a, namu Allah ya ba da sa'a. Amma mu ba wannan muke dubawa, muna duba me matsayin Iran. Iran an zalunce ta, ana zaune akan teburi na yadda za a gano inda mazaran yake, sulhu za a yi ko ba sulhu za a yi ba, za a yi magana ma yaƙi ko ba za a yi magana yaƙi ba, tana da nukiliya ko ba ta da nukiliya, kawai aka fara kai mata hari. Wannan an zalunce ta. To shi musulmi in yi sake dubawa zai kalli wanda aka zalunta. An tabbatar da mulki bai tabbatu ba sai tabbatar da gaskiya. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Duk mulkin da ba a tabbatar da gaskiya a ciki ba shi da amfani. Adawar take tsakanin Ahlus sunna da wanda ke shi'awa na ƙasar Iran ba ta sa dan an zalunce su ba ka ce ba a zalunce su ba. Wajibi ne idan an zalunce ka ce an zalunce 'yan Iran, duk da adawar take tsakanin. Wa rajimannakum shan'anu qaumin an saddukum al masal harami an ta'tadu. Kada gabar da take tsakaninka da wani mutum dan sun hana ka zuwa ɗakin Allah ko dan aqida ku ba ɗaya ba, ku yi musu itida'i. Mai itida'i? A far musu, a zalunce su. Duk gaba take tsakaninmu da 'yan Iran da suwaye suwaye, bai kamata a yi musu adalci, a yi musu zane ba, a shigar da kalmar take bata dace ba a kansu. Za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta jihadi ne akan me? Wanda aka zalunta. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An zalunce su, lallai jihadi ya zama wajibi. Ɗan Iran su jihadi su kare kansu.
Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Yace fa in bagat, idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wannan shine abin da ya zama wajibi. To abin da kai ci sai aka samu mutane na uku suke cewa ai suna ganin ita Iran Fursu ce, su kuma America da Iran su ne Romawa. Subhanallah. Wannan shine twisting din canza ayoyin Alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin yaƙin da aka yi tsakanin Romawa da Farisa a wancan lokaci. Sura ta zo Alif Lam Mim gulibatir Rum. Ba muqaddima, ba preamble, babu share fage, kawai gulibatir Rum. An ci Romawa da yaki. Su waye Romawa? Nasara. Wa suke bautawa? Kurosi suke bautawa. Kurosi musulunci ne? Ba musulunci ba ne. Menene shi? Kafirci ne. Al-kufru billah wahida. Ba bambanci tsakanin kafircin masu bautawa gumaka da masu bautawa wuta, ba bambanci. Amma nan Qur'ani sai bambanta mana, akwai wanda addinin sa yana da asali. Nasara addinin sa yana da asali. Bisa Allah ya ce gulibatir rum fi adna al-ard wa hum ba'da ghalabihim sayaghlibun. Bacin an ci su da yaki, su ma nan gaba za su ci yaki insha Allah. Fi bid'i sinin, a cikin shekaru ɗan kalilan. Lillahi al-amru min qablu min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Ranar da samu nasara, yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Allah ba da labari mu'minai Annabi sallam zai farin ciki saboda Roma sun ci nasara. Nasara akan me? Bi nasrillah, da nasarar Ubangiji. To ashe ya kamata a bambanta ƙasar Iran kai mata kuɗin gora gabaki ɗaya, ka ce gabaki ɗaya kafirai ne, baka isa ba, baka da hujja. Kuma a zalunce su, kuma ka ce su ne marasa gaskiya, baka da hujja, ka zalunce su. Sannan idan ya kasance tanazzulan ma'al khasm, mu ɗauka cewa dukkanin Iran gabaki ɗaya suna kafirta sahabbai, ba su da alƙur'anin mu ba. To amma shin kafircin ɗan Iran daidai yake da kafircin Nasara da Yahudawa? Abin amsa. Akwai bambanci. Idan wanda yake cewa bai dada sahabbai, bai tsire sahabbai, amma zai zo ya sallah, kaga musuluncinsa akwai mai kenan? Akwai wargi. Akwai wargi. Amma shi wannan asali daman kurosi gici yake bauta, bai da Allah, bai da annabi ba kai tsaye. Ya kamata mu yi adalci. To irin wannan adalcin da za mu yi, mu sanya abu a bagiransa, shi ta ce gaskiya, kuma gaskiyar da ba a so a jita. Ko ta ce za ka yi gaskiya a karan kanka, za mu yi gaskiya a Nigeria akan abin da ke faruwa a ƙasar Nigeria. Ahibbati fillah, a duk lokacin da zan amfani da lafazina da harshena da tunanina akan wasu mutane da ba sa cikin jam'iyyata, ba sa cikin party ɗina, ba sa cikin league ɗina, na hau kansu da duka da sababi da tsinuwa, hakika bai musu adalci ba. Najeriya tana buƙatar haɗin kai a yanzu fiye da kowane lokaci. Yaƙi ne mai ƙarfi, yaƙi na abokan gaba, kuma da renin wayo wanda 'yan gidanmu ake yi da 'yan garinmu. Wanda bango baya tsagewa sai mai sai dalili, ko ba haka ba? Haka ga bango ya tsage akwai dalili. For many years, shekara da shekaru, akwai kuskuren da aka yi. To a ƙarshe ina kaina nasiha, ahibbati fillah. Irin wannan yaƙi ba abu ne mai daɗi ba. ‘Yan makaranta, ɗalibai sun kai wajen 300 da ‘yan kai, a sa musu bom gaba ki ɗaya. Mutane suna sallah, mutane suna cin kasuwanninsu, mutane suna bacci cikin gidajensu, a sa musu bom ya fashe da su. Wannan ba alheri ba ne. Kamar da a Borno ake mana kwanan nan. Wasu sojojin namu ne, wasu ba sojojin namu ba ne. Ka kasa gane waye mai gaskiya. To muna cikin lokaci na fitina. Maganin fitina, me maganin fitina? Addu'a. Addu'an nan da wasu ke rena ta, wallahi addu'a ba a bare na bace. Duk abin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi la haula wala quwwata illa billah. Sojoji su ce maka ai wannan kasuwar shekara 5 ba ta aiki, in Boko Haram ne. Sun su ce kuma wannan ce da danginsa, wani ce da kaninsa aka shi. Wanne za ka ɗauka? A ce mana mayaka sun shigo Nigeria, sun zo Abuja, sannan America ta ce mutanen ta ayarin ta sake su bar Nigeria. Mutanen suka sojoji kwanan nan, wasu ce a tashi a tafi.
Biri ya yi kama da mutum. Sannan komai tashi yake, ababen farashi tashi suke, mai baya sakowa, abinci wahala, rayuwa ta yi zafi, ga rana ma ta yi zafi. Amin abuwa, ga rana ta yi zafi, ga aljihu ya yi zafi, ga huɗuba ta yi zafi. To wallahi sai mun tashi da addu'a. Yaƙin da ya ci ka ba zai bar ni ba, yaƙin da ya ci ni ba zai barka ba. Ana ƙin mu ne saboda mun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi Iran da a ce ba ta yarda da Allah da Annabi ba, da ba za a yaƙe su ba. Da ba ce su musulmi ba ne, ba za a yaƙe su ba. Amma mun kasa gane wannan. Mun kasa gane wannan. American take yaƙin su, ta zo Nigeria. Wa ta bari a cikin mu? Ba ta bar ustazu ba, ba ta bar wanda ke ba ustazu ba. Sunan ka duba, you are all Muslims. Shikenan. To wallahi mu tashi da addu'a, ahibati fillah. Ga wannan shekara wacce take zuwa ta campaign, muna cikin ta. Ga zaɓe na zuwa, ana makirce makirce. Labarin da muka ji na ƙarƙashin ƙasa, wasu ƙwararrun masu tunani ne aka ba su dama, ake bulbula musu kuɗi, suke tunanin yadda dole sai an ci zaɓe 2027, ana so ko ba a so, kai da ko baka da kai musulmi. Kwanakin baya mun magana akan shugaban INEC a cire shi, ko ji ba su ba. Allah sakantawa da Imam na Furqan, Dr. Bashir, Professor Bashir. Yayi magana, yayi magana, kaman ba a san yana magana ba. To yayi kusa insha Allah. Malamai da dama za su yi huɗuba. Za su yi huɗuba bi idnillah idan lokaci yayi. Ba ma jin tsoron mai mulki, ba ma jin tsoron dakarunsa, wanda muke jin shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a zo a faɗa gaskiya a tsage ta. Amma abin da kai ce talaka wanda za a bashi shinkafa, za a bashi taliya, za a bashi sabulu, yana cikin wahala ya zaɓa, shine abin tausayi. Mu da za mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da canza mana wannan gwamnati mafi alkhairi, ya kama shugabanni masu tsoron Allah. Ya Allah, mun ci hakkinka, kai mana afuwa. Ya Allah, mun ci hakkinka, kai mana afuwa. Mun yi abin da baka so, Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna zunubi kullum, Allah ka yafe mana. Amma mun kai ƙarar wannan gwamnati, Allah ka mana abin da ya dace da ita, ka mana abin da ya dace da ita. Saboda yaƙi ba abin arziki ba ne. Ƴan uwanmu ana kakkashe su, ana wasa da rayuwarsu. Ƴan uwanmu na ƙauye, wallahi mutum bai san illar kidnapping ba sai an sace shi. Ba za ka san illar yadda mutanen ƴan Fulanin marasa imani ba, da bindiga da bulala, kamar ɗan Jos ɗin da aka dinga zazzane shi da bulalan. Tun baya ihu har ya fara ihu. Mutum ya sanya kansa a lokacin yanzu. Kalli bawan Allah na sarkin nan na Birnin Kebbi da aka kama shi. Sarki mai mulki mai saboda bala'i sai da ya mutu a wannan gurin. Banda ko ƴan matanmu da ake lalata da su, ake musu abin da aka dama, duk ba a biya mana hakkinmu. Wannan gwamnati ce? Sannan mutum a yi masa magana ce ai wai wannan maganar party kake, maganar jam'iyya kake. Ba maganar jam'iyya, maganar hakkin musulmi. An kan su gane ba addini mai sauƙi, mai daɗi, mai adalci kamar addinin Musulunci. Wallahi ba addini mai daɗi, mara girman kai, mara fariya, wanda baya cin hakkin wani kamar addinin Musulunci. Allah za su yadda ba maganar Muslim Muslim, a zaɓi shugaba guda ɗaya musulmi wanda zai kawo mana adalci a ƙasar nan. Bashi yayi yawa, an karɓo kullum karɓowa ake, amma kullum ƙasar ba ma ganin ci gaba. Ahibati fillah, mu koma ga Allah. Muna zunubi dare da rana, mu yi istighfari ga Allah, Allah kankare zunubanmu. Hakika duk bala'in da muke gani, zafi in yi zafi wallahi zunubi ne. In kai addu'a Allah bai amsa ba, zunubi ne. To mu yawaita istighfari. Kowa a ce zai sa ni da ku da wannan masallaci kullum mutum da istighfari 100, za mu ga canji. Allah gafarta mana. Aqulu wa qultu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.